Assalamu alaikum, barkan ku ne masu sauraro, sannun ku da jimin sake kasancewa da mu a labaran namu ne yau kuwa. Za ku ji zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid suke yi na ɗan wasa Robert Lewandowski da kuma nasarar da suke samu da zaran sun ɗauki ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kana kuma za ku ji labarin shin ɗan wasan zai iya tafiya ko zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, da kuma ƙoƙarin da shi kanshi ɗan wasa Robert Lewandowski yake yi domin shawo coach Xavi Hernandez ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk a cikin shirin mu na yau. Amma dan Allah dan uwa, idan wannan shine zuwanka na farko, ka daure ka mana like, ka mana subscribe domin ake sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan wannan channel ɗin.
Robert Lewandowski, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya sake jin daɗin wasansa kuma ya kasance shine mutum mai muhimmanci a nasarar da Barcelona ta ɗauke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a Wanda Metropolitano a ranar Lahadi, inda ya ci ƙwallo ɗaya kuma ya taimaka aka samu nasarar cin ƙwallaye biyu. Ɗan wasan ƙasan Poland ɗin ya ci ƙwallaye 20 a kakar wasa ta bana. 13 daga cikin ƙwallayen da ya ciyo, ya ciyo a gasar La Liga, sauran kuma ya ciyo su a dukkanin gasan. Ɗan wasan a yayin hirarsa da gidan jarida TV3, ɗan wasa Robert Lewandowski ɗin ya furta cewa yana cikin kyakkyawan yanayi. A wani hiran shi da inda ya ce, "Ina ganin kaina a zahiri na fi na shekaru 10 da suka wuce. A shekaru 25 ko 26 ban kasance a matakin da nake a yanzu ba, ko kuma shekaru 2 da suka wuce. Abin da ya wuce bai yi kyau ba, amma kuma a halin yanzu na atisaye da yawa a jiki," in ji shi dan wasa Robert Lewandowski. Dan wasa na kasan Poland ɗin, wanda a wannan Alhamis ɗin Poland ɗin za ta kara da ƙasar Estonia domin neman tikitin shiga gasar Europa. A cikin hirar da ɗan wasa Robert Lewandowski ya yi, ya bayyana yadda yake yunƙurin shawo coach Xavi Hernandez ya ci gaba da zama a ragar ƙungiyar bayan 30 ga watan Yuni, wanda kocin ya sanar da cewa a wannan ranar zai bari. Lamba taran kasan Poland ɗin da, wato ɗan wasa Robert Lewandowski,
ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka shiga ofishin kocin
domin tattaunawa da shi. A hiran da ya inda ya ce, "Mun yi magana game da shi, amma na ga cewa akwai zaɓi guda ɗaya kawai. Ba na son ƙara matsa masa lamba." Dan wasa Robert Lewandowski ne dalla-dalla ya bayyana cewa komai ya dogara daga cin kambu. A zahirin gaskiya, lamba taran Barcelona, wato ɗan wasa Robert Lewandowski, ya yarda cewa shawarar da coach Xavi Hernandez ya yi game da barin coach a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata dogara da iya shi kawai ba, haka zalika har ma da alheran ƙungiyar. Kuma ɗan wasa Robert Lewandowski ɗin ya ƙara da cewa, "Yanzu muna tattaunawa game da abin da za mu iya yi don ingantawa kuma mu kasance masu yawan tasiri. A halin yanzu ba mu tunanin ko Xavi zai tafi idan ƙarshen kakar wasa ta ƙare. Muna wasa da Xavi kuma muna so mu ci gaba da yin wasa da shi tare," in ji shi ɗan wasa Robert Lewandowski. Lewandowski da ya kasance yana da shekaru 35 kuma shine dan wasa mafi tsufa a halin yanzu, wanda kuma Ilkay Gundogan da Marcos Alonso suke da 33 uku. Kamar yadda na faɗa, ɗan wasa Robert Lewandowski shine mafi tsufa a Barcelona, kuma babu wanda ya fi shi nasiya ga samarin ƙungiyar, wanda har yanzu 'yan wasan ba su kai ga girma ba, kamar ɗan wasa Lamine Yamal da kuma kyakkyawan matashin ɗan wasa Pau Cubarsi, har ma da matashin ɗan wasa Hector Fort, inda ɗan wasa Robert Lewandowski ya magana game da su inda ya ce, "Ina da kyakkyawan dangantaka da matasan 'yan wasa kafin horo ko kuma a filin wasa. Dole ne in yi musu bayanin abubuwa da nake gani. Suna da kyau sosai 'yan wasan tare da inganci mai yawa, amma kuma yana da muhimmanci samun daidaito tsakanin matasa masu neman gogewa."
Wani labarin kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na tattauna zawarcin ɗan wasa Robert Lewandowski a wannan bazaran.
A hali yanzu dai ana gab da kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, kuma dole ne kungiyoyi su ƙara ƙarfafa manufofinsu akan 'yan wasa tare da samar da tattalin arziki da ke da alaƙa da shiga kofin zakarin nahiyar Turai. Duk da cewa a hali yanzu ana matakin wasan dab da na kusan na ƙarshe a kofin zakarin nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wanda a halin yanzu take matsayi na biyar a teburin gasar La Liga, dole ne a halin yanzu ta mayar da hankali akan burinta na wasanni kafin kuma ta tantance burikanta na shiga kasuwa. Don haka ɗan jaridar nan mai suna Ruben Uria ya ba da shawara a tashar ta Twitch
inda ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tana mai sha'awar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ɗan wasa Robert Lewandowski, sakamakon rawar ganin da ya taka a kwanan bayan nan. A baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta yi amfani da damammakin kasuwar musayar 'yan wasa, musamman samun da ta yi na ɗan wasa David Villa a shekarar 2013, lokacin da ya tashi daga Barcelona ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kuma ta samu nasarar lashe gasar a shekarar 2014. Haka shi ma ɗan wasa Luis Suarez a shekarar 2020, wanda ya tashi daga Barca ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, suka samu nasarar lashe gasar La Liga a shekarar 2020 zuwa 2021. Sai kuma ɗan wasa da suka ɗauka na kwanan nan shine ɗan wasa Memphis Depay, wanda suka ɗauke shi a watan Janairu. Kuma ɗan wasan ya kasance mai muhimmanci a gasar cin kofin zakar nahiyar Turai a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. A hali yanzu da ɗan wasa Robert Lewandowski mai shekaru 35 yana kakar wasa ta biyu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya zura ƙwallaye 20 inda ya lashe kyautar Pichichi a kakarsa ta farko a Barcelona.
A hali yanzu da kwantiragin ɗan wasan saura shekaru 2 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma ɗan wasan yana da sharuɗan na ƙara kakar wasa huɗu. Amma kuma duk da haka, ɗan wasan da ya lashe kyautar takalmin zinari a Turai sau biyu ya nuna gamsuwa da kansa da kuma ƙwarewar da yake yi a Barcelona.